Wannan dafa'i ne mai haɗe da jalabi mai ƙarfi. Duk wanda harkoki suka tsaya, kasuwanci ne, duk dai kowace irin harka da ana harka ana samun yadda ake so, amma abubuwa daga baya sun tsaya. To dalilin wasu dai dalilai da ba a san su ba, to insha Allahu ga sirri mai ƙarfi wanda duk in aka yi amfani da shi za a samu mafita alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله الطيبين الطاهرين. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, idan yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, sharing zuwa ga 'yan uwa su amfana, da kuma liking wayannan fa'idodi da muke kawowa. Yau mun zo da wannan sirri na dafa'i. Dafa'i ne mai jalabi tare. Dafa'i ne mai jalabi tare. Ana samun wanda za ka ga komai ya taɓa ko kuma zai samu kuɗi, za a iya cewa kamar rariyar hannu. Zai yana aikin yana samun kuɗi amma kuɗin ba sa albarka. Ana samun irin wannan. Wasu akwai, me zan ce kenan, ainu a kansu, ido na mutane da hassada. Wani akwai sihiri da yake sa irin wa'innan sihiri, mutum nema mutum sihiri ko aljani. Da wani lokaci har aljanu, in kana tare da aljanu irin su ma suna jifan mutum wani lokaci, ba sai wannan ba. To dai ala kulli halin, ala ayyi halin, shi dai na dafa'i abin nema ne. Kar mu raja'a kullum ya zama damuwar mu jalabi jalabi. Wani jalabin baya zama in dai mutum baya da dafa'i. Za ka samu kuɗi kamar yadda na yi maganan masu rariyan hannu wanda za su samu kuɗin amma su rasa inda kuɗin ya shiga. Kuɗin baya albarka, za a samu kuɗin sosai amma ba zai albarka ba. Ko kuma a'a, wanda harkoki ne suka tsaya. Da akwai harkoki amma yanzu wasu abubuwa, wasu dalilai sun sa abubuwa kasuwanci ya tsaya, ko kuma aiki ne, aikin da ake samu yanzu babu kamar da. To insha Allahu in aka yi amfani da wannan sirri za a samu mafita alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a samu bishara bishara bayan an yi wannan, sannan ƙofofin arziki za su buɗe. Kuma ga shi dafa'i ne. Sallah ake yi raka'a biyu bayan kowace sallah. Bayan kowace sallah ta farilla mutum zai tashi ya nafila raka'a biyu. Bayan kowace sallah, amma banda sallar la'asar. Mutum zai yi sallar raka'a biyu bayan kowace sallah banda sallar la'asar. Raka'a ta farko za a karanta Fatihatul Kitab da wannan aya: فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فألقي السحرة ساجدين. Raka'a ta farko kenan bayan Fatiha. Raka'a ta biyu, bayan an karanta Fatiha sai a karanta wannan aya: wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ƙafa ɗaya shi ma. Bayan an yi sallama sai a karanta wannan addu'a: Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya satwatallahi hulli uqada ma rabatu wa shattiti shamla a'da'in bina ikhtalatu. Allahu akbar saifullahi qati'ahum wa kullama alu bi sihrihim habatu habatu habatu. Addu'ar da za a karanta kenan, bari sake maimaitawa. Ya satwatallahi hulli uqada ma rabatu wa shattiti shamla a'da'in bina ikhtalatu. Allahu akbar saifullahi qati'ahum wa kullama alu bi sihrihim habatu habatu habatu. Sai a karanta wannan. Bayan an karanta addu'ar mubasharatan, ana gama karanta addu'an sai mutum Ya karanta Suratul Taha sau ɗaya a rana. Wannan addu'ar da sallan ana yi bayan kowace sallah, sannan ana so mutum ya karanta Suratul Taha sau ɗaya a rana. Inda hali ya zama a cikin wayannan sallolin da za ka yi bayan ka idar da sallah ka yi addu'a, kana yi ka samu wani lokaci a cikin sallolin da kake da lokaci, kana gama sai ka karanta Suratul Taha ƙafa ɗaya. Sannan ana yin wannan aiki zuwa kwana 5. Insha Allahu kasuwa ne ya tsaya, mutum ne mai rariyar hannu wanda yana samun arziki amma ba a samun kuɗaɗen, ba sa mai albarka, ko kuma sai ya sa abu zai fara. Akwai wanda za ka ga ko gini ne za su fara gini, amma in sun fara abin ya dakata, ana ganin kamar za a yi duk dai da irin waɗannan abubuwan da ake tunanin a'a jifa ne, hassada ne, aini ne akan mutum, sihiri ne, ko ma dai menene. Wannan sirri insha Allah duk wanda ya riƙa ya amfani da shi yadda muka faɗa, sirri ne mujarrabi insha Allah. Duk wani mawani da nahas da ukusat da ke damun mutum insha Allah to ya zo ƙarshe, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.